ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بحبك قد زكا قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا، فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، masu kallonmu a wannan tasha mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka, a wannan fili ko wannan shiri wanda za mu gabatar da magana akan wajabcin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baiwa da aiko matafiyayyen manzanni da saukar matafiyayyen littafi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya fifita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kun kasance wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khaira ummatin ukhrijat linnas, mafificiyar al'umma ce wadda ta fito daga cikin mutane. Sai ya faɗi abubuwa guda uku wadda wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fifita da shi, shine cewa ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, shine kuna umarni da abi Allah Maɗaukakin sarki, a kaɗaita Allah da ibada, abi dokokinsa, abi manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna horo da irin waɗannan kyawawan aiki, kuma kuna aikata kyawawan ayyuka ƙarƙashin jagoranci da biyayya da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda ta nan ne bayin Allah za su san Allah sani na haƙiƙa, kuma su bauta masa bauta ingantacciya wadda za ta dace a sami kyakkyawan sakamako wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Ya ce wannan al'umma Ubangiji maɗaukakin sarki ya fifita ta da kasancewarta tana umarni da kyakkyawan aiki, tana hani da mummunan aiki, tana imani da Allah. Cikin imani da Allah dole ne, wajibi ne, wato Mu bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba za mu bauta wa Allah ba sai da abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi a littafinsa, ya yi umarni da shi a harshen manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa shi kansa Ubangiji maɗaukakin sarki ba za mu samu dacewa da gamdakatar da nuna soyayya da ƙauna a gare shi subhanahu wa ta'ala ba sai mun kyautata biyayyarmu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul lahum ya rasulina sallallahu alaihi wasallam", ka faɗa musu ya manzanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce in kun kasance, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, kuna ƙaunar Allah, kuna fatan samun sakamako kyakkyawa a wajen Allah, kuna bin Allah bi na haƙiƙa. Ubangiji ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka gaya musu ka ce fattabi'uni, su yi biyayya gare ka, su yi biyayya cikin umarninka, su bi umarninka, abin da kai umarni su aiwatar, abin da kai hani su hannu. Shine haƙiƙanin ƙauna ga Allah Maɗaukakin sarki, shine kuma biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da nuna soyayya da ƙauna a gare shi. Nuna soyayya da ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya yiwuwa ta kan iya fatar baki kawai, ya zamanto kawai bawa ya ji cewa a matsayinsa na musulmi yana so yana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗa da fifita umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan na kowa. Wannan yana nuna sai ya karanta addinin musulunci, sai ya san addinin musulunci, sai ya bi malamai ya zai bauta wa Allah, bautan nan ta dace ta yi gamdakatar da yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa, ya koya wannan al'umma ga baki ɗaya. Da wannan ne za mu samu dacewa da gamdakatar da ƙauna ga Ubangiji maɗaukakin sarki ta hanyar biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Ubangiji ya ce da manzan Allah ka gaya musu ku yi biyayya a gare ni. Biyayya nan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu fifita maganarsa da aikinsa da faɗarsa. Ba za mu bauta wa Allah ba sai ta ƙarƙashin jagoranci da umarni da tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum a duniya yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai, kan banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya aiko shi domin ya shiryar da wannan al'umma ga baki ɗaya, ya ɗora ta akan tafarki madaidaici, ya nuna mata yadda za ta bauta wa Allah, bautan nan kuma ta dace da yadda Allah yake so, domin a samu sakamako kyakkyawa goban gobe alkiyama a wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Idan muka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wannan aya Ubangiji yake mana bayani, Ubangiji yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu." Idan kuka bi ni sai Allah ya ƙaunace ku. Ƙaunar Ubangiji maɗaukakin sarki ga bayinsa idan ta samu, abin da zai biyo baya, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku zunubanku. Dukkan bawa ko bayin Allah na ƙwarai, abin da suke fata a wannan duniya su bauta wa Allah, su samu dacewa, su samu gamdakatar, su samu gafarar zunubansu. Ubangiji maɗaukakin sarki, wallahu ghafurun, Ubangiji mai gafara ne, litta'ibin, ga waɗanda suka tuba, suka bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki, suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahimun bil mu'minin, mai rahma ne ga bayinsa wato muminai. Ubangiji maɗaukakin sarki, ci gaban wannan aya, aya ta gaba, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa mana: "Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin." Qul lahum ya rasulina sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu ya manzanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu: ati'ullaha, Ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga Allah, ku kaɗaita Allah da bauta, ku bauta masa shi kaɗai, domin Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci duniyan nan da lahira bai halicce su don wasa ba. Ubangiji ya halicci duniyan nan, ya faɗa mana manufar halittarta, ya halicci aljannu da 'yan adam a cikin duniya, ya faɗa mana manufa a halittarsu, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ban halicci aljan da ɗan adam ba sai kaɗai don su bauta min. Ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci aljannu, ya halicci 'yan adam, manufar halittarsu, hikimar halittarsu shine su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Ba yadda za mu yi mu bauta wa Allah sai mun bi ta kan tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi Allah ya aiko da saƙo, shine manzo zuwa ga wannan al'umma, shine zai koya wannan al'umma, shine zai sanar da wannan al'umma, shine zai ilmantar da wannan al'umma yanda za a bauta wa Allah shi kaɗai, shine zai gaya wa 'yan adam da aljannu yanda za su bi Allah su kaɗaita shi da bauta ta kan tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne ake bawa yake samun ibada ta dace, yake samun gamdakatar, yake samu ya bauta wa Allah a bisa daidai, ya gina ibadarsa akan ikhlasi, ya gina ibadarsa akan tauhidi, ya gina ibadarsa akan kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ƙarƙashin jagorancin hasken sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin jagorancin tafarkin salafus salih, magabata nagari, tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa ainihin wato tabi'ai da tabi'ut tabi'i. Ya bauta wa Allah kamar yadda ya ce qul ati'ullah, ku ka faɗa musu ka ce ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga Allah, ku kaɗaita Allah, war rasul, ku yi da'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan lokacin da wannan umarni ya taho na yin da'a ga Allah da manzo, mutane za su iya kasuwa kaso biyu, wasu su yi da'a ga Allah da manzo, wasu kuma su saba. Waɗanda suka saba sai Allah ya ce a gaya musu fa in tawallau, idan suka juya suka ƙi yin da'a ga Allah da manzo, to wannan shine kafircewa Allah da manzo. Fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah kuma baya son kafirai. Al'allama Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa da ya zo tafsirin wannan aya ya ce wannan aya ita ce mizan, ita ce sikeli wadda ake gano wanda ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake son Allah so na haƙiƙa, da wanda ya yi da'awar son Allah a fatar bakinsa, da'awa ce mujarrada wanda babu haƙiƙa a tare da ita. Sai ce ai alamar bin Allah, alamar son Allah, alamar ƙaunar Allah ita ce bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya umarni da shi ko abin da ya hani da shi. Abin da ya umarni da shi a aikata gwargwadon iko da ƙarfi da imani, abin da ya hani da shi a hannu kwata-kwata, babu maganar a haɗu a hannu gwargwadon iko, hani hannuwa ake ga baki ɗaya. Ibada ko umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi bawa yake gwargwadon imaninsa, gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon ƙarfin imaninsa ya bi wannan umarni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ubangiji maɗaukakin Sarki cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani ya wajabta mana karɓa da bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aiwatar da shi a rayuwarmu gabaki ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, yaqulu ahlul ilm amrun yaqtadi alwujub, wa ma nahakum anhu fantahu aidan amrun yaqtadi alwujub. Cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baku, ma'ana ya zo muku da shi, ya umarce ku ku karɓa, ku riƙe, ku yi aiki da shi, abin da ya hane ku ku hannu. Wannan karɓan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi wajibi ne, tilas ne, dole ne, lalle ne ga duk musulmi na gari. Dukkan musulmin da yake fatan Ya sadu da Allah Maɗaukakin Sarki ranar tashin alkiyama kyakkyawar saduwa, saduwar da zai samu ladan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, saduwar da zai samu gafara, ya samu gamdakatar, shine ya bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hannu da hanin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hani ta kan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a littafinsa mai tsarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya firici na son zuciya. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ya inganta, wannan magana, wannan jawabi, wannan hadisi, wannan bayani, wannan aiki, wannan umarni ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, umarni ne na tabbas, umarni ne na haƙiƙa, umarni ne wanda babu son rai ko son zuciya a gare shi. Ubangiji ya tsarkake harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga yin furici na son zuciya. Wajibi ne ga bawan da yake neman ƙaunar saduwarsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin wannan aya ce: qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Hadisi ya zo daga Ubaidillah bin Abi Rafi' an abihi an nabi sallallahu alaihi wasallam qal: la alfayanna ahadukum متكئا على أريكته يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول: لا ندري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. أخرجه الترمذي وابن ماجه وابن حبان وأبو داود. Ubangiji maɗaukakin sarki, wannan hadisi na Ubaidillahi bin Abi Rafi' daga babansa, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kar in ji ko kar in ga ko kar in samu wani ɗaya daga cikinku muttaki'an ala arikati, yana a kishingiɗe akan kujerarsa ko akan gadansa ko a kishingiɗe akan filansa, wani umarni ya zo masa daga umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya shafi ayyukan ibada ko abin da ya shafi ayyukan mu'amala ko abin da ya shafi ayyukan zamantakewa ko abin da ya shafi dukkan ayyukan rayuwa na yau da kullum, umarni ya zo masa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce masa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ya zama ya ce ai shi yana kishingide ya ji wannan umarni na manzan Allah. Ma'ana ko yana zaune ko yana tafe ko yana kwance ko yana tsaye ko a huɗuba ko a lakca ko a wa'azi ko a tunatarwa ko a rediyo ko a tasha irin wannan, ya ji wani umarni daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da can bai ji shi ba ko bai san shi ba ko bai karanta shi ba ko bai taɓa samunsa ba, sai ji an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, ya ce ga yadda za a yi sallah, sallu kama ra'aitumuni usalli. Manzan Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, ga yadda sifar sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo, ga umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yadda ake tsayuwar sallah, ga yadda ake yin kabbarar harrama, ga yadda ake yin du'a'ul istiftah, ga yadda ake karanta Fatiha, ga yadda ake biyowa da sura ko wani abu da ya sauka na Alkur'ani, ga yadda ake ruku'i a daidaito a cikin ruku'i, ga yadda ake yin tasbihi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, aƙalla sau uku zuwa sama, a taso mutum ya daidaita ya tsaya, sannan ya koma ya tafi ya sujjada, ya ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la aƙalla sau uku ko zuwa sama. Ya ji wannan umarni, a gaya masa sifar sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce idan ya taso daga sujjadan nan sai ya zauna, ya ɗauki hannayensa ya ɗora a kan cinyoyinsa, ya nutsu a zaune, sannan ya koma ya yi sujjada, ya taso daga sujjada, sannan ya meƙe ya tsaya, ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu, ya ci gaba ya karanta Fatiha, ya karanta sura ko abin da ya sawaka na wasu ayoyin Alƙur'ani, ya yi sallarsa da irin wannan sifa. Sai mutum ya ce ni kaɗai abin da na gani ko abin da na ji ko ban sani ba, abin da na samu kawai a littafin Allah a Alƙur'ani shi zan yi aiki da shi. Domin akwai mutanen da suna nan ana kiransu ƙur'aniyun ko kuma 'yan ƙur'ani zalla. Ba yanda za a yi kama fahimci ƙur'ani idan baka haɗa da wato sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Domin Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya saukowa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani, ya ɗora masa nauyin ya yi wa al'ummarsa bayanin wannan Alƙur'ani. Umarni ya zo fiye da 30 da wani abu a tsayar da sallah a cikin Alƙur'ani. Amma ya za a yi sallan nan, ya za a yi alwala, ya za a fuskanci alƙibla, ya za a yi iƙama, ya za a yi kabbara harama, ya za a yi du'a'ul istiftah, ya za a karanta Fatiha, ya za a biyanta da abin da ya sawaka na sura, ruku'i, sujjada, tasowa, duk wannan sai an zo sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce kai ka wadatu da iya Alƙur'ani ne, babu yanda za ka san ya ma ake sallah tukunna bare ka yi ta. Babu yanda za ka san, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin sallan nan ya zo shine ya koya wa al'umma ga yadda za ta yi sallah. Kai kuma ka ce kai dai abin da ka samu, ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu, kadai abin da muka gani cikin Alkur'ani shi za mu bi. Shi yasa masu irin wannan aƙida da yawa za ku gani sai ma sun daina sallah. In dai mutum ya hau wannan tafarki, ya hau wannan aƙida ta tsinanci, sai kun ga kwata-kwata ya daina sallah. Zai ce bai ganta Alkur'ani ba, kuma shi bai yarda da jawabin ko bayani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kun ga bata ya faru ga wannan, bata ya samu ga wannan. Don haka ya ku al'umma bayin Allah, don mai son tsira, kina son tsira, kana son tsira, muna son tsira, kuna son tsira, suna son tsira da samun sakamako wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Ubangiji ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Ubangiji ya ce lalle haƙiƙa tabbas ya kasance a gare ku ku wannan al'umma dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama uswatun hasana, abin koyi mai kyau a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba kowa ba ne zai yi koyi ko ya bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda yake son tsira ranar tashin alkiyama. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah, wanda yake wato son tsira, yana son ladan Allah, yana son ya tsira ga barin fadawa cikin azabar Allah ranar tashin alkiyama, yana son ya samu alfauza bil janna, yana son ya samu annajata minan nar. Wannan ne kadai wanda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce shi ne zai yi koyi, zai bi tafarki, zai bi hanya, zai bi sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ambaci Allah da yawa, shi ne ya yi sallah, ya karanta Alƙur'ani, ya karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kusaci malamai, ya yi fatawa, ya yi tambaya, ya yi karatu, ya tambayi abin da ya shafi ibadarsa, sallarsa, ya fara daga tauhidinsa. Domin shi tauhidi wani abu ne, wani ilimi ne wanda wani baya ɗaukewa wani. Dole ne mata ta san tauhidi, miji ya san tauhidi, ‘ya'ya su san tauhidi. Ba za yiwu a ce idan miji ya san tauhidi ya ɗauke wa matarsa ba, ko mata ta sani ta ɗauke wa mijinta, ko ‘ya'ya sun sani sun ɗauke wa iyayensu. Kowa sai ya san Allah. Wajibi ne fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ka san Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai za a bautawa, ka bauta masa shi kaɗai kamar yadda ya ce. Ka sani a nan, sani Sanin tauhidi, sanin kaɗaita Allah, sanin Allah shi kansa subhanahu wa ta'ala, ka san Allah a rububiyarsa, ka san Allah a uluhiyarsa, ka san Allah a asma'u was sifat, ka san Allah cewa shine mahaliccin kowa da komai. Wannan sani baya shigar da ma'abucinsa musulunci. Wannan sani kadai cewa na san Allah ne ya yi sama ya yi ƙasa, Allah ne ya yi ne ya halitta ya yi duniya ya kaza kaza, wannan sani ne na rububiya wanda mushrikan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙa a Makka na Ƙuraishawa suna da irin wannan tauhidi na rububiya. Ƙur'ani ya tabbatar mana, la in sa'alta man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Aka tambaye su wa halicci sama wa halicci ƙasa, za su ce Allah ne, amma wannan bai sa su sun zama musulmi ba, wannan bai shigar da su musulunci ba, sai da suka san, sai sun san Allah sani na uluhiyya, sun san Allah sani na ibada, cewa dukkan abin da aka ce ibada ne, bauta ne ga Allah, Allah kaɗai za a bautawa da shi. Ibada shine wato abin da za a bauta wa Allah da shi, wanda ya haɗa da shi tauhidi da sallah da azumi da zakka da aikin haji da ma dukkan mu'amala, dukkan abin da Allah yake so. Domin Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi ta'arifin ibada, ya ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu min al-a'mali wal aqwali wal af'al adh-dhahirati wal batina. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce ibada ita ce suna ne, ismun jami'un, suna ne da ya tattari dukkan abin da Allah yake so na maganganu ko na ayyuka, na zahiri ko na baɗini. Ayyukan nan na zuciya ne, abin da za a ƙudire ne, kamar sanin Allah. Sanin Allah kaɗai za a bautawa, shi kaɗai za a bauta, a ƙudurce wannan a zuciya, a kaɗaita shi da ibada, a yi imani da shi a matakai na imani guda shida, irin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Jibril, wanda ya kama wato matakai na imani ko rukunan imani guda shida. Kai irin wannan imani jumlatan, ka dawo ka yi shi tafsilan, ka yi shi menene ma'anar sanin Allah tukunna. Al'imanu billahi ana nufin ka san Allah a matsayinsa na mahaliccin kowa da komai, ka san Allah a matsayinsa na abun bautawa da gaskiya da cancanta, wanda duk wani abu da aka bautawa kan banda Allah Maɗaukakin Sarki, wannan abun bauta abun bauta ne wanda ba na gaskiya ba, abin bauta ne wanda bai cancanci a bauta masa ba, abin bauta ne kuma na ƙarya. Abin bauta na gaskiya shine Allah Maɗaukakin Sarki, shine khaliqus samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya halicci kowa da komai. Shine ubangijin da ya halicci kowa da komai, shi ne wanda ya umarni a bauta masa, shi ne wanda ya cancanci ibada, shi ne wanda ya halicce ka, ya halicce ki, ya halicce mu, ya halicce su, ya halicce ku, ya halicce kowa da komai. Shi ne wanda yake allazi aujadana min al'adam, shi ne wanda ya samar da mu daga babu, min al'adami ila wujud, ya samar da mu daga babu zuwa akwai. Ya yi umarni kuma mu bauta masa shi kaɗai. Ya gaya mana manufar da ta sa ya samar da mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljan da ɗan adam ba sai dan su bauta mun. Wannan nau'i ko dangin halitta guda biyu, aljannu ko 'yan adam, matansu da mazansu, masu hankali aƙilai, duk wanda kaga baya kan wannan tafarki na bautar Allah Maɗaukakin Sarki, to ya saba wa manufar halittar da Ubangiji ya yi masa ga kansa. Ma'ana Ubangiji ya halicce shi don ibada, ya ƙi ibadar, ya kafirce ko ya butulce ko ya shiga bautar wani abu wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba, ya shiga bautar wani abu wanda ba Allah ba. Don haka yan uwa al'ummar musulmi, a nan wannan darasi namu za mu tsaya. Haza ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكا قلبي وطابا ورق.
فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا، فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.